Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To insha Allah shi kuma wannan magani kwanaki mun kawo muku wani makamancinsa. To yanzu insha Allah gashi kuma mun kuma yin wani ko mun haɗa wani. Wannan magani kamar yadda kuka gan shi, abubuwa uku ake yi da shi, kuma dukkanin abubuwan nan mujarrabai ne insha Allahu. Ga wanda yake so shi ya yi nasara akan abin da wankin ido ne, kuma insha Allahu babu haufi, garanti in Allah yadda maganin nan maganin bindiga ne. Wallahi duk wanda ya ɗauke shi ya sha shi a nono ko ya sha shi a zamzam, wallahi wuta ba za ta, bindiga ba za ta ci shi ba ko ta tsafi ce. Kuma duk inda aka biyo shi wallahi zai ɓace. Sannan idan mutum ya zuba shi a ma'ul haya ya wanke fuskarsa, to wankin ido ne, buɗe ido ne. Za ka dinga ganin duk wani abu da yake buɗe, duk wani abu da ya shafi kalanda ko caca ko wani guri da aka aje wani abu na ma'adanai ko wani guri da aka binne a gidan wani ko a gonar wani ko a kamfanin wani, kana zuwa za ka ga abin, za ka buɗe abin. Sannan wanda ya ɗauke shi ya zuba shi a turare, shi kuma mugun baƙar mallaka ne, magani ne kuma na farin jini idan ana amfani da shi a cikin turare. Magani ne na farin jini. Haka lallai insha Allah wanda yake so ya zama duk wanda ya zo da niyyar cutar ka nan take ka ɓace, to lallai insha Allah a yi amfani da wannan maganin. Alhamdulillah, abin da ya sa hatsabibanci da abin da yake cikin maganin ya sa insha Allah zuwa lokaci ƙalilan idan muka samu tazarar lokacin Allah da za mu yi bayanin yadda ake amfani da shi da yadda za a samo itatuwa na ice guda 12 da turaruka na ruwa guda 12 da kaucika guda 12 da ganyayyaki guda 12 da fure guda 12. Za mu yi dogon bayani in Allah da in mun samu lokaci yadda ake haɗa wannan magani, insha Allahu, da kuma yadda ake sadakar abin da za a yanka, sanda za a yanka in an yi an gama, da kuma yadda ake ɓoye wannan magani a cikin tumbin. To in Allah da duk za mu yi bayanin shi. Magani ne mai mugun tasiri, kuma don Allah ko da mun yi bayani a kan shi ba mu amince a ba mu wani mutum ɓata gari ko ɗan ta'adda ko wani mutum da aka tabbatar da cewar azzalumi ne don yawan kuɗin da zai bayar ba. Amma wallahi wannan magani in ka ɗan an baka miliyan 100 to ka ci halak. Duk fannin da ka gwada shi a cikin waɗannan fannuka da muka gwada, insha Allahu za ka gani. Haka wanda ya amfani da shi da ma'ul haya gaskiya zai samu kuɗi na fitar hankali. Wanda ya zuba a turare kuma zai samu manyan jama'a, manya-manyan kuɗi insha Allahu za su shigo hannunsa. Zai dinga samun kuɗi, mutane da dama za su dinga zaton kamar ko yana tsafi ne. Domin wannan hanya da kuke gani, dukkanin hanyoyin nan baƙaƙen hanyoyi ne na yi da wuri ne wadda yanzu yanzu za a yi insha Allah. Don neman ƙarin bayani za a iya kira a 081 300 10609. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara. Shi ma wannan magani yana da matuƙar tasiri da amfani a gurin jama'a. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A wannan sirri kuma shi kafin gida ne ko kafin gari ko kafin ƙasa ko kafin gona, kuma bayan kafin, kafin arziki ne insha Allah. Ga wanda yake so arzikinsa yana lalacewa ko gidansa ana shiga ko yana tsoro kada a shiga garinku ko kada a shiga dajinku, to wannan in Allah da mummunan kafi ne wanda duk ya zo in Allah da zai zo ya tarar gidan ya zama kogi, ko zai zo ya tarar da babbar giwa a bakin dajin ko a bakin gidan ko a bakin garin. Da zai ɗaga wani abu na harbi yana harba, shi zai mutu ko ɗan uwansa ya mutu. Wannan kafi ne mai matuƙar amfani domin gida ko kamfani ko shago ko gidan gona ko kanti. Ba za mu yawaita magana akan wannan kafin ba domin kada ya zama ƙalubale ga wasu mutane. Amma lallai wannan kafi ne wanda duk abin da yake gidan Allah da Allah zai tsare. Don neman ƙarin bayani za a iya kira a 081 300 10609. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara.
Wannan kafi ne mai matuƙar tasiri, mai matuƙar amfani. Za mu yi cikakken bayani akan wannan kafi. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara.